Haba hajiya, ba daidai ba ne ba a ce yara ƙanana su je har gida suna cin mutuncin mahaifiyata. Duk duniya akwai wanda nake so sama da mahaifiyata ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, har gobe har abadan abidina ba wanda ya kai darajar mahaifiyata.
Kana da gaskiya.
Ga Musa ɗan
Saboda ke ne ido na fa ya rufe akan ƙaunar da nake miki fa kika ga wasu abubuwan ina yi, ba wai ina yi ba ne dan in ci mutuncin iyayena. Duk ɗan da yake so ya gama lafiya, yake so ya je ya samu Allah salin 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 alin, ya kwanta a kabari lafiya kalau, sai ya bi mahaifiyarsa. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce a bi shi, bayan shi ya ce a bi annabinsa, ba abin da ya ce kuma sai ya ce ya abu mahaifiya.
Gaskiya ne.
Wa adi'ullaha wa adi'ur rasula wa bil walidaini ihsana wa bil walidaini ihsana wa bil walidaini ihsana. Haka Allah fa ya ce.
Gaskiya ne.
Kafin ka bi kowa sai ka bi shi, ka bi annabinsa, sannan kuma ka bi iyaye. Haka Allah ya ce. Wallahi al'azim la ilaha illa huwa, duk mutumin da bai bi iyayensa ba, na rantse da girman Allah da ya halicce ni, ba zai gama da duniya lafiya ba. Duk wani wanda zaki gani ga arzikin, ga samun, ga waye, bayi da nutsuwa, barin iyaye ne da aka yi. Duk wanda zaki gani ya zare ko babu hankali, babu nutsuwa a rayuwarsa ta duniya, bai gama da iyayensa lafiya ba. Har gobe ina son mahaifiyata, har abada ina son mahaifiyata. Mahaifina ne na taso ban girma a gabansa ba, amma har yanzu ina jin raɗaɗin rabuwa da mahaifina da na taso na girma ban san mahaifina ba.
Ga Musa ɗan
I can do anything, hajiya. Anything can happen. You never to see and another. So in our utilization akan iyaye, wallahi Allah, it's allowed.
Kai haƙuri, baby.
It's allowed.
Ba na son ɓacin ranka wallahi.
Haba hajiya. Iyaye wasa ne? It's allowed.
Yarinyar nan Rabi, yarinyar nan Rabi, sai da na cin mutuncin ta ni ma ban ji daɗin abin da ta maka baby. Ban ji daɗi ba saboda ba na son ɓacin ranka ko ɗaya wallahi.
To.
Idan ranka ya ɓaci zuciyata zafi take, tafasa take yi. Kai haƙuri.
Bature ma sai da ya ce inda an realization
Ga Musa ɗan
for leadership, familiar, paradise is allowed.
Ayyo Allah.
Can do.
Ayyo zuciyata.
You precious.
Ya haƙuri, sweetheart, sweetheart.
Ga Musa ɗan malam.
Salamu alaikum.
Musa, Musa ɗan
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, Musa Lele.
Na a
Haka dawo?
Na dawo.
Sannu.
Yawwa.
Ya ƙoƙari kuma?
To alhamdulillah umma.
Oh, yau dai ka shigo da wuri.
Eh, akwai wani sako ne da aka ce min za a kawo.
Eh.
Saboda Lolo da kare Katsina zakka. To shine abokina na je aka ce min ya tafi tasha zai je ya karbo, sai na ce to in ya je ya karbo ya zo ya saman a gida.
To Allah ya sa zai an baka.
A insha Allah, ai duk shekara ne. Duk shekara.
Kai, yau ka zo a sa'a, yanzu nan na gama girki, gashi nan na zuba na kai ma bari in zuba maka.
To yau kuma har da ni abincin? To fa.
To gashi.
Hello? Me kika ce?
Musa ɗan malam.
My love kenan. Wallahi kin ganni gani nan na zo gida ma yanzu an dafa abincin ma ƙoƙarin ban ake yi. Kin gama komai? To shikenan, ba matsala. To ai gashi nan a hannunta tana so zan ci. To shikenan. Ya kike ma kan na ci kawai a ba almajirai. To shikenan hajiya. Wallahi ta ce min kola sakan ne ta haɗa min hidima a can.
In jiwa?
In ji hajiya.
Wace ce Hajiya?
Hajiya Karima.
Hajiya Karima ko dai Hajiya Kariya?
Eh. Kai! Dan adam. Allah ya karrama dan adam, ki ce wa dan adam kare.
Kaga Musa dan malam, tsaya. Ka ci abincin nan koya ne, in yaso ka je ka ci nata.
To.
Kaga ai da daɗi in gani ma na yi girkin nan ka ci.
Ai ni ba na son abin da zan je in na je kuma ta gaban ci da yawa ba bayan na cika ciki na anan.
Yanzu ko noma ɗaya ne ka yi, haba ɗana, haba ɗan albarka.
Gaskiya ni wallahi ta ce min kan na ci. Ko lasa kada in yi, ba na son abin da kuma za ta dafa ta ji daɗi ba. Ta dafa min a can fakin ga da fruit da abinci da lemo har da su tani alive.
To wannan ai daban ne, haba Musa dan malam, ni fa mahaifiyarka ce, in baka abinci ka kici ko za ka ci natan dai ka ɗan taɓa na da ka ji yaushe rabon da ka ci abincin gidan nan.
Ai na ga wannan ɗin ne duk gashi a ba almajirai kawai wallahi.
Haba.
Ni kuma ba na son wake da doya saboda likita ya ce in daina cin wake da doya saboda fat.
Naga tun kana yaro abin da nake baka abin da ka fi so kenan ma a girki.
To ai Wanda na ci ya sa mun na samu dan jikin yayi wannan kuma yanzu kin ga gaskiya tun da ya sa mun doka, tun da neman magana auren nan, to ya tsatsara mun irin abincin da zan rinka ci.
Haba.
Shine na gaya mata, shine duk yawanci abinci na yanzu da ganye take hada mun saboda basir. Kin san tun kwanaki da na gaya miki in nayi kashi tauri, to shine sai take hada mun dan fruit.
Haba Musa ɗan malam ɗan albarka. Haba. Umman ka ce fa ta maka girkin na ka ɗan taɓa wani koya ne ka ci. Ko za ka je ka ci nata, ban hana ka ba. Amma ka ɗan taɓa wannan ɗin mana kai ma.
Kin san yanzu bana son cin doya ne da wake saboda fat.
Kai ɗin kuma?
Eh wallahi bana son.
Na ga da baka tun kana yaro abin da kake so fa kenan.
To ai yanzu likita baya so a riƙa cin fat.
Wannan ai ba fat bane, wannan ai abin nan ne.
Kan je in ɓata mata lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma Allah tsine wannan matar. Gaskiya fa ta gama da yaron nan wallahi.
Ga Musa ɗan malam, Musa, Musa, Musa ɗan malam.